Bayan kwashe lokaci mai tsawo ne dai ana takaddama akan wannan batu na adadin shekarun shiga manyan makarantu a Najeriya. Ma'aikatar kula da harkokin ilimin ƙasar ta sanar da ɗaukan wannan mataki. Ministan kula da harkokin ilimin boko na Najeriya, Tunji Alausa, ya bayyana cewa akwai hangen nesa a dalilan ɗaukan matakin, abin da ya buɗe wata kafa ga wasu iyaye da suka daɗe suna nema, musamman waɗanda ke ma yaransu zuƙe ta malli, wato su tsallake shekara domin kammala karatun sakandare. Dr. Balaraba Shehu Kakale na cikin masu baiwa ministan ilimin boko na Najeriya shawara akan harkokin ilimi.
Mutum an daɗe ana yin shi saboda cewa ya kamata ba wasu yara dama tun da wuri su shiga university. Asalin ilimi can kaifin ƙwaƙwalwa yara ba ɗaya take ba. Wannan tsarin an shigo da shi domin yara waɗanda suke yan baiwa, misali ake ce gifted ɗin nan, suna da kaifin kwakwalwar da karatunsu za su yi masu yan uwansu zata har suna shiga university. Amma tsakanin da Allah ba wai na kowa da kowa ba ne ya shiga a shekara 16. So mafi yawancin yara ko da za su kai shiga university sun kai 18, su ma sun ɗara haka.
Batun adadin shekaru na shiga jami'o'i da manyan makarantu a Najeriya dai na da sarƙaƙƙiyar gaske, musamman bisa buƙata ta barin ɗalibai su mallaki hankalinsu don kaiwa mizanin da za su iya sanin abin da ya kamata don fuskantar rayuwar jami'a wacce ta bambanta da ta sakandare. Malam Aminu Sani Kwantagora malami ne a jami'ar Badamasi Babangida da ke Lafai.
Bai da wani alfanu. Ai can da da ake 18 ɗin, ai akwai hikiman yin haka nan. Su jami'o'i da manyan makarantu ai suna ba da digiri ne ko kuma takardar diploma ko na NCE bisa ga abu biyu, tarbiyya da kuma karatu. 18 ɗin ai ana tunanin shi yaro ya kai munzalin ya mallaki hankalin kanshi, ya balaga, zai iya bambance abu mai kyau. Masu zuwa da ƙananan shekaru za ka ga tunda ba su mallaki hankalin kanshi ba, in sun je can sukan iya haɗuwa da wasu gurɓatattu, gurɓata tarbiyyar da aka riga aka ba su daga gida, tunda shekarun bai kai ba.
Akwai masu tunanin cewa wannan tsari zai iya taimakawa wani sashi na Najeriya da aka yi masa fintinkau a tsarin ilimin boko. Kamar yadda Malam Ibrahim Adamu Musa, mataimakin shugaban ɗaya daga cikin kwalejojin koyar da malinta ta Najeriya, ya bayyana.
Tunda in an ce gwamnati, kaga sharaɗi ne wanda mutum ba zai musanta ba. Amma ɗan shekara 15 ko ɗan shekara 14 ma yana iya yi abin da ma ɗan shekara 16 ba zai iya ba. Wasu wurare da dama ta fannin ilimi, ta fannin zamantakewa.
Amma shin menene ra'ayoyin iyayen yara da tuni wasu ke fushi wasu kuma na ɗoki bisa ga wannan tsari da aka bullo da shi?
Abu ne mai matuƙar haɗari, saboda idan aka ce shekara 16 yarinya ko yaro ya shiga jami'a, kusan bai ma mallaki hankalin kansa ba. Idan ba a samu karatun ba kuma za a iya samun abin da ba a yi tsammani ba. Kamata ya dai a bar shi a shekaru 18 kamar yadda yake a baya can.
Ko in ce shawara ne mai kyau, saboda zai ba da ma yara, musamman yara mata, daman shiga jami'a da wuri, su gama da wuri, su yi aure ma da wuri.
Najeriya dai na son ɗaukan batun cancanta ne da hazaƙa ba wai shekaru ba a batun tsarin ilimin jami'o'i da manyan makarantun ƙasar. A daidai lokacin da mutane da yawa ke son ƙasar ta koma akan me ka iya ba wai me ka karanta ba. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.